Damuwa ta kashi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikon Allah kenan sai kallo. Na tabbata dai ni kaɗai babu abokin ɗebe kewa. Na ambata cikin karaya domin koya mutum yake ya fi zaman kaɗaici. Kina da ni, muryar shi ya doki kunne na nace. Kawu, na yar kawu sarkin kuka. Hawayen da suka zuba min ya tako tsakiyar ɗakin ya janyo su ya zauna tare da miƙo min hannun shi tamkar za mu gaisa. Riƙewa ne ya ja siririn tsaki. Ni kawunki ne, ki ɗauke ni tamkar jinin yaya Huraira wanda babu aure a tsakaninku. Don haka maza ba na hannunki ko in yi tafiya na ki ta zama cikin kaɗaicin da ke ambatawa kanki. Miƙa masa hannun ne tare da rintsa idona. Jin bai kama ni ba sai na buɗe idona. Ya zabgo min harara tare da murguɗa baki. A take dariya ya kubce min ya soma tafi. Na gintse fuskata ya sake miƙo min hannuna. Na kama ya riƙe gam tare da cewa ni Habibullahi na yi alƙawarin cikewa Khadija gurbin kaɗaici. Ya Allah, ina neman taimakonka ba dan na isa ba, ka lamunce min na cika wannan alƙawarin. Hawaye ne suke zubo min, na amsa da amin cikin rawan murya. Kada ki kuka yar kawu. Motsa masa kai kawai ne. Dija, na samu labarin komai a bakin Alhaji Muhsin. Haƙiƙa na tausaya muku, musamman shi, domin na hango ƙaunar ki mara misaltuwa a idanun shi. Zan so a ce ki yi haƙuri ki aure shi ku zauna lafiya da aminiyarki. Ai ba kanku ne farau ba. A'a kawu, wallahi yadda na bar nonon uwata har abada to haka na bar auren uncle. Dija, ashe haka kike da fushi gami da kafiya? Ban taɓa lura ba sai yau. Kawu, ban yi fushi da yardan Allah ba. Haka ba kafiya ne ba, kawai abin da ke cikin ruhina nake fitarwa domin ba zan yi zurfin ciki ba ya zamo na cutu. Haka ba zan yi ƙarya ba dan na faranta muku rai ba. Shikenan, amma ina roƙon alfarma da ki saurari Alhaji Muhsin ko da na mintoci 10 ne. Shikenan kawu, zan ɗauki kiran shi idan ya kira ni. Good, but shine zai zo da kanshi ku zauna, don har gida ya je ya ɗauko ni saboda kin ki ɗaga kiran shi. Gashi yana buƙatar magana da ke. Juya kai gefe ne ba tare da na furta kalma ba. Mama ce ta shigo ta umarci da in tashi ne wanka. Bayan na shirya ta tsare ni sai da na sha ruwan zafi. Sai ɓata rai nake saboda bana buƙatar komai ya shiga bakina. Dija, in kira Alhaji Muhsin kin shirya sauraron shi? A'a, sai yaushe? Ba da jimawa ba. Dija ho, wato kina son gara ne tamkar gare gare ko? A'a fa kawu, kawai yau ne ban shirya magana da shi ba. In sanar da ke wani abu? Da ido na kalle shi ya gyara zama. Sai dai kafin ya furta kalma, sallama babba ya ratso kunnuwan mu tare da yaye labulen ɗakin ya sanyo kai ciki. Kai Habibu, ya haka ka zauna tamkar wanda zai hau cinyarta? Ke kuma Huraira manta kika da aure tsakanin su hala da zaki zuba ido yana son hayewa jikinta saboda shedana? Malam Hadi, duk kutun gwilarka wallahi baka isa yi min iyaka da gidan Dije ba. Uban waye mallaka mata gidan? Uban da ya isa ya kyauta da halinsa da halalinsa. Kai Habibu, wallahi zan ci maka mutunci, dama ba kunya ne ya ishe ka ba. To ai na fi mai laliban dare a 'ya'yan cikin shi domin duk rashin kunya na ban kai wannan mutumin iya shedana ba. Kai Allah ya wadaran naka ya lalace. A gaskiya Malam Hadi, idan ka hau mumbarin huɗubar Juma'a a juya wa'azin kan irin wawayen nan masu aikata abin kunya ba tare da duba girman zunubin shi ba. Habibu, tafi kai sallah, lokaci na ƙurewa. To yaya Huraira, zan dawo gobe ki ji lissafin kuɗaɗen, sannan zan fita da Dija yin passport domin 1 ga watan azumi za mu tafi umara mu mori falalan watan a can. To Habibu, Allah ya biya ka da khairan. Amin Malam Hadi, sai an jima. Yadda ya ambaci sunan baba yasa na ɗago na kalli inda baban ke tsaye. Sai zufa ke tsatsafo mishi a goshi yana sharewa da gefen babbar rigarsa. Uwata, baki ga babanki ba ne ba da kika tsaya kallon shi ba gaisuwa? Mai da duba na kan mama ne. Ta motsa min kai sai na rusuna na mika masa gaisuwa, ya amsa tare da shigewa ɗaki. Mama ta rufa masa baya, gyara zama ne ina son jin halin da Fanta suka isa. Sai na tamkar zan kira ta sai na kasa. Sallama aka rangaɗa cikin zaƙin murya na amsa tare da zuba budurwan ido. Ta ƙaraso ta zauna gefe na tare da miƙo min gaisuwa. Amsa ne cikin murmushi domin tun kafin ta sanar min daga inda take na ɗauki haske jinin onkul ne. Hafsat ce anti. Masha Allah, kin iso lafiya? Lafiya lau. Momi na gaisar da ke. Tare kuka zo? Eh, har da su Murjana suna tare da yaya ne amma suna nan shigowa ba da jimawa ba. Ok, ina rufe baki sai ga 'yan matan biyu sun shigo, sai dai ba su da fara'a Hafsat a yanda na lura. Wuri na ba su suka zauna, na cika gabansu da kayan sanyi. Sannan na zauna muka gaisa ba yabo ba fallasa. Anti Dija, ga Murjana da Munaya. 'Yan uwana ne, baban su Murjana kanin babana ne. Munaya diyar kanwan momi ce. Masha Allah, kannin Sa'ad kenan. Yes anti, ashe kin san yaya rigima. Murmushi ne kawai. Kin ciri tuta anti. Tunda yayi rigima ya zo kuka rabu lafiya da shi. Yana da daɗin zama fa, sai dai rigimar yana taɓawa ne kam.
Wannan dole ne au, duk inda ya sauka sai ya nuna hali. Ki dai same shi da yawa. Hafsat murmushi ta tare da gyara murya ta ce, Anti Dija, mun zo baki haƙuri ne, don Allah kada ki ce ba za ki auri yaya ba. Shi mijin mace huɗu ne, auren Aminu yake ba zai daƙile ki ba, ba zai daƙile komi ba, sai ma ƙara azama, saboda kun san halin juna, za ku fi jin daɗin zama da juna, ba cuta ba cutarwa. Hafsat, za mu yi magana da uncle, kada ki samu damuwa. Na ambata a hankali cikin murmushin yaƙi, saboda yanzu duk ina ji in na ji ambata min sunan uncle jikina sanyi yake yi. Ai kam da kin tsaya a matsayin ki, domin ban ga dacewa a nan ba. Abu kamar aljana an yi wankan inji har an gaji, gara dai ta bar yan uwan juna su fafata, domin su ne ke da dahir a hannu. Kai Sister Munaya, banda cin fuska dai. Kuka koma kawo ne ya shafa Anti Dija, ai ya san farinta babu ba na bogi ba ne ba. Sannan ita ɗin ta fi su dahir. Ki riƙa tauna kalami kafin ki furta, please. Bata ta kai aya Hafsa, tunda ba ta jin magana. Shin ana yin dole ne? Tunda ya ce a'a, me yasa ba za ki daina kishin shi ba? Haba don Allah. Komai aka saka da ke sai kin ba mutane kunya, wallahi kin ji haushin kanki. Don ban ga inda magana Anti Dija ya kama da zantukan ki ba. Au, daga faɗar gaskiya sai ku juya min zancen ta wani manufa. To an ce muku ina yin mijin wata ne? Ga inda Yarima Sa'ad, me zan yi da tsoho? Ai ko a da rashin sanin ciwon kai ne jefa ni begen mijin mahaukaciya Nafisa. Yanzu kam na fi ƙarfin na mamajo. Da dai na ga sun kwashe da shi. Hafsat ta nuna ta da yatsa cikin cewa, yaushe yayi rigima ya zama ɗan sarki? Sannan ya fi ƙarfin ki ambata masa kalmar na mamajo. Kawai ki bar shi a haushin rashin ido ne makaho ya ce. Kawai ki bar shi a haushin rashi ne makaho ya ce ido na wari. Eh, na ji haushin, sai me? Yariman soyayya ne mara gane zancen kawai. Wato yanzu fahimta sarkin salo. Ai sai ki koma gimbiya Munaya, tunda abin na masoya ne. Faɗi ki ƙara da ihu, wannan sunan mu ne. Kina da aiki kam inda tsintsin kan yaye rigima ya sauka kan sista, mutumin da kalmar sunar mace ke bashi tsoro, ai kam kin shiga cikin rububi. Za mu soma lissafin ki a cikin yan wahala. Ki bata ta gama haukanta, sista Hafsat. In ta gaji ta sha maganin sauƙi lokacin da ta fahimci ita da shi duk ɗaya a wurin shi. Ita da kashi duk ɗaya ne a wurin shi. Ya ishe ku cin fuska haka to. Ko dan kun ga na ƙyale ku. Oh, kin san cin fuska babu daɗi kika gaya ma Anti Dija? An yi ɗin yar kalan dangi kawai. Manta kika yi, ni ce gimbiyan yaya rigima a kalan dangi, da fatan kin fahimta. In ma gagaye kike yi son zaki ci tumu Hafsat. Ki dai bari ya dawo daga neman ilimi ki sha kallon yadda za a yi shagalin bikin Munaya da Sa'ad. Wani dariya suka sake kwashewa da shi. Ni dai sai kallon su kawai nake da ido, ina mamakin sakewansa da zuwa. A gefe ɗaya kuwa mamakin wacce aka kira da Munaya nake akan iya aibata ni da ta babu shakkar idanu. Sai kuma farin ciki ya cike gurbin abin da ta yi min ɗin akan jin wankin babban bargo da Hafsat tare da Murjana suke yi mata. Jingina ne da bangon lumshe ido ina sauraron zantukan su mai kama da ɗan drama. Sosai suka sanya ni nishaɗi na ta doka murmushi. Mama ce ta fito suka gaishe da ita cikin mutunci, amma yana kallon Munaya tana sauke mama kallon rashin mutunci. A take na ji raina ya ɓaci, na dube ta da kyau. Bayan mama ta bar wurin na ce, mahaifiyana ta fi gaban kallon rashin daraja Sista Munaya, don bata san ki ba sai yau, don haka wannan shi ne ƙarshe da zaki ƙara aikata mata irin wannan kallon, ko da kuwa a bayan idona ne. You should be very careful. Uwata ta fi gaban tijara a idon ko ma waye, saboda darajarta mai girma ne gami da faɗin da kin yi kaɗan ki fahimci ya abin yake. Sai idan kin gamu darajar naki uwan, to wannan kam na tabbata ba za ki kalli uwar wani ki sauke mata kallon banza ba, tunda aikata hakan tamkar kin yi wa naki uwar ne. Very good, Aunty D. Hakika ke din ya ɗaya ce tamkar da dubu a fannin kare martaban mahaifa. I proud of you, D. Hakika ya gana ya dace da samun abokin rayuwa wacce yake addu'ar samu. Kallon Hafsat ne ta gyaɗa kai tare da karɓo hannuna ta kai saman fuskata, murmushi ne tare da shafo fuskar mai ɗauke da na Uncle sak, hatta kyawun idanunsu iri ɗaya ne. Muka haɗa ido da Murjana ta matso kuwa da Hafsat ɗin cikin cewa, muna yanke Aunty D, tunda ƙaunar ki ya kusa illata mana babban yaya. Duk tarin kawaicinsa ya iya zauna gaban momi na yi mata magiya ta zo ta baki haƙuri. Ki saurare shi duk da ya san cewa da kamar wuya ta aikata ka, amma ya nace sai ta zo ɗin. Sannan haka ya taso Hafsat daga Abuja ya haɗo kanmu mu zo mu baki haƙuri don kada ki juya mashi baya. To ga ma gaban ki, don Allah ki amince auren ɗan uwanmu. Wallahi ban taɓa ganin shi cikin damuwa irin wanda ya nuna kanki ba. Ki gode wa Allah kin yi dacen masoyi na gaske, domin kwatankwacin wannan damar mata da yawa suka rasa, suke ta bulayi, sun kasa tsaye da hankali wuri ɗaya su gane mazajen masu nagarta.
Suke muradi ba, ba tarin sokaye ba marasa aji. Kallon Munaya ne don ganin yadda Murjana ta kai ƙarshen magana ta cikin auna mata harara. O ni Munaya, na gama ganin ta kaina a gidan mutane. To shikenan, bari in koma wurin su mami. Dama salo na ne yasa na biyo ku, alhalin ga ƴan uwan tafiya can na baro cikin kaɗaici. Yar uwar rashin nutsuwa dai. Ai bara bai da duk za ku gamu da shi, ba dai kun koma ruwa ba. Fushin ku akan ku ba mai kyau ba ne ba, so kawe kawai wanda zamani ya gama lalatawa. Sister Jana, kin ga tafiya ta. Sai ki ta yi, amma sai dai ki yi da wata, amma ba ni ba. Amma ba na yi class ba. Sosai da ta yi magana cikin fari da idanu tare da murguɗa baki cike da tsiwa ya bani dariya. Na murmusa tare da fuskantar Hafsat da suka sanya ni a gaba na ce, kun gane sisters, mu bar wa Allah lamarin domin shine ke da ikon haifar da dukkan komai, amma bana fushi da uncle ko kaɗan. Kin san ko kenan yaya ya ci gaba da kafa gwamnatin shi? Hafsat, dama ban yi fushi ba, na ce ne saboda in na aikata hakan na aikata laifi mai girma, domin tamkar ina ja da hukuncin Allah ne. Masha Allah, wallahi yaya ya gama yin dace da mace ta gari, ba irin banzayar can ba. Ai wallahi ina farin ciki da aka aura mishi ƙanwarta wacce ta gama sanin sirrinta ciki da bai. Na kalli Murjana ta motsa kai tare da ci gaba da cewa, Anti Dija, za ki shiga gidan yaya hankali kwance, domin haukan kishin Mom Hafiz zai kare kan yar uwarta ne. Ke kam kina gefe kina kallon su ta kashi a ɗage. Dariya Hafsa ta ƙyalƙyale da shi jin ƙarshen maganar Murjana. Baba ya fito a fusace, da ganin shi na miƙe na rusuna gaban shi. Ganin abin da ne sai suka taso suka sunkuya tamkar yadda ne su ma suka miƙo gaisuwa. Ya amsa a taƙaice ni fa hanyar fita. Na rufa masa baya tamkar ina yi masa rakiya, dan kuwa duk na yi ne kada ya tozarta ni a gaban su. Bayan na dawo daga raka baba, na ja su zuwa ɗaki na. Suka haye tsakiyar katifa suna ta tattauna zancen su, wanda na lura akan Munaya da wata Jalila suke yi. Inda na hasko ba su da hali na gari, kuma momin su ke ɗaure musu gindi na taka duk wanda suka so. Hakan na ɓata wa Murjana rai matuƙa, domin har da hawaye sai da na ga ta zubar. Hafsat na bata baki. Ina dai kallon su ban tofa kalma ba. Suka yi har suka yi tsit, kowace ta mai da hankalin ta kan latsa wayarta. Anti, tun jiya na miƙo gaisuwa amma baki amsa min ba. Ban kunna data ba ne Hafsat. Ni ma ki bani number ki in so ma miƙo gaisuwa. Okay? Baki da damuwa Murjana. Ni kuwa nake da damuwa domin zan tafi garin Yarbawa aure. Sita kwara kaina ban jin ko kalmar zo in kashe ka da Yarbanci. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin dai, amma ba haka rai so ba. Kanin miji ya fi miji kyau. Hoton Allah kenan Murjana, ba inda bai cilla mutum. Abu ɗaya zuwa biyu ake fatan dacewa da su. Kariya Allah tare da haƙuri. Haka ne anti, wataƙila a haɗa bikin da naku, domin haka na ji uncle ya sanarwa da Abba. Ware idanu ne akan su suka sanya dariya har da tafawa. Lalle abin na uncle Azimin ne. Abba ya tafiya shine dalilin da bai shigo gida ba tun kafin ya dawo daga Maiduguri, amma da zarar ya dawo komai zai kankama. Babban yaya ya zamo shalilan zuƙa-zuƙan mata uku ras. Kai da bidiri a gidan nan, zan so ganin wannan al'amari, gashi zan yi nisan zango. Ki bari kawai Sister Jana. Mama Hafiz masifa, Fanta tsoro, Anti Dija kawai shi tare da muskilanci. Shi kuma ya iya takun zama da kowace. Kai, za a kwashi 'yan kallo fa. Dariya suka sake fashewa da shi, sai ni ma lamarin nasu ya bani dariya. Da kawai da kai gefe ina murmushi. Suna da daɗin zama na ban mamaki, sai dai masu surutu ne na gaban kwatance, ba su da rufi ko kaɗan, domin tattauna lamuran da ya shafe su suke ta yi. Wani su jefo ni a ciki na murmusa saboda ban iya kalan surutun su ba. Wani kuma na amsa bisa takurawan sai sun ji ra'ayina akai. Sai da suka sallaci sallar la'asar mummy ta shigo. Lokacin muna zaune tare da mama a baranda, Hafsat sun cika ta da labari kala-kala. Wanda na fahimci mama na farin ciki da labaran. Cikin girmamawa ni da mama muka tarbe ta. Ta amsa cikin mulki da isa, tana wani hura hanci tamkar mai jin wari. Haka nan na ji ta bani haushi gami da tsoro. Addu'ar neman tsari daga abin da ya ba mutum tsoro na soma ja a cikin raina. Ai kam cikin yadda Allah na samu nutsuwa, tsoron da na jiyo nata ya kauce, amma jin haushinta bai ragu ba. Dija ko? Na tsinka magana ta cikin isa. Ban amsa ba, mama ce ta ce, eh Hajiya, gana na Khadija nan. Da kyau, tabarakallah. Tana godiya. Mama ta karasa amsawa. Gyaran murya ta na kalle ta da tsoro da sauri. Tana zaune saman kujerar tsugunno. Munaya da Jalila na tsaye a gefen ta tamkar dogare. Musin ya turo ni baki haƙuri, to ki haƙurin tunda ya kasa gano illa haɗa aminai kishi. Sai ki jajirce zama da yan uwan juna bisa haƙuri, domin na san ba jin daɗin zama da su zaki ba. Sannan ba da jimawa ba zai cike ƙofar na huɗu, tunda ya ɗanɗana garɗin tara mata tamkar zai kai su Lagos talla. Hajiya, komai nufin Allah ne, amma ban jin uwata na da lokacin shiririta. Sannan mun gode da karamci.
Karamcin Alhaji da ya martaba mu ta hanyar turo dangin shi ba uwa ta haƙuri. Alhalin bai ji ta ce ba za ta aure shi ba. Kai, wannan al'amari abin alfaharin mu ne. Allah ya biya shi da khairan. Na ɗaga darajar uwata a idanun mutane masu ɗagawa irin ki. Masha Allah, ya Allah, alhamdulillah. Tsidurin ya zuwa can momi ta miƙe a ɗan fusace tare da ajiye mun ɗaurin kuɗi ɗan 500 500 sabbi fil a gabana, tana mai cewa, "Kya sayi kayan kwalliya, diyar Malam Shehu." Mun gode, amma uwata ba za ta amsa ba saboda ba abin da ta nema ta rasa. Ni ɗin dai na katange mata duk ƙofar hangen abin hannun wani. Allah ya biya ki da alkhairi, Hajiya Rafi'a. Tabbas ɗiyan Malam Shehu take, ba na Alhaji Shehu ba, kuma hakan take kan godewa Allah Subhanahu wata'ala. Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu.